Shugaban rundunar sojin Isra'ila ya ce sun fara kai hare-hare ta ƙasa zuwa kudancin Gaza bayan kawo ƙarshen yarjejeniyar da aka cimma ta tsawon mako guda. Janar Herzi Halevi ya shaida wa dakarunsu a kudancin Isra'ila cewa hare-haren kada su gaza waɗanda suke kaiwa kudancin Gazan.
Southern Gaza has been pounded by artillery and airstrikes since the week long.
Wakilin BBC ya ce ana lugudan wutar makamin atilari da kuma kai hare-hare ta sama a kudancin Gazan tun bayan da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ta zo ƙarshe a ranar Juma'a. Kazalika ana ci gaba da kai hare-haren bama-bamai a Khan Yunus da kuma Rafa. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce ɗaya daga cikin jiragen ruwanta na yaƙi da ke sintiri a tekun Maliya ya tafi domin taimakawa wasu jiragen ruwa uku da 'yan tawayen Houthi suka kai wa hari da jirage mara matuƙi a Yemen. Ma'aikatar ta ce jiragen nata wato jirgin nata bai samu wanda ya jikkata ko rasa rai a cikin jiragen ba, to amma da lalata wasu ɓangare nasu. Rundunar ta ce ba ta da tabbas akan ko dama can an yi niyyar kaiwa jiragen harin ne.
The Houthi movement described the two ships it targeted in the Red Sea as Israeli.
Wakilin BBC ya ce 'yan tawayen Houthi sun bayyana jiragen ruwan a matsayin na Isra'ila. To amma mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila ya ce jiragen sam ba su da alaka da ƙasar su. Al'ummar Venezuela sun kada ƙuri'a da gagarumin rinjaye domin kafa sabuwar jiha a yankin da ake takaddama a kai wanda ke da arzikin mai a makwabciyar ƙasar Guyana. Fiye da kashi 95 cikin 100 na al'ummar ƙasar ne suka kaɗa ƙuri'ar. Venezuela ta ce dama yankin nata ne tun dama can, kuma tun ta sami 'yancin kai daga Spaniya shekaru 200 da suka gabata. Ita ma Guyana ta yi iƙirarin cewa yankin nata ne tun ƙarni na 19. Duk wani yunkuri na soji don ƙwace ikon yankin kan janyo Amurka ta sake kakaba wa Venezuela takunkumi akan fitar da manta. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an ceto a yammacin tsibirin Sumatra na ƙasar Indonesia sun gano gawawwakin masu hawa tsauni 11 waɗanda suka mutu sakamakon aman wutar da dutse ke yi a yankin. Har yanzu ba a gano wasu mutum 12 ba, to amma an samo ceto mutane kusan 50 daga tsaunin da suka hau wanda wutar ke ci. Wasu daga cikinsu na asibiti suna karɓar magani saboda raunin da suka samu. Indonesia dai ta bayar da umarnin a kewaye wajen da dutsen ke aman wuta wanda nisan sai kai kilomita 3. Majiyoyin tsaron Iraki sun ce wani hari ta sama ya yi sanadin mutuwar wato mambobin ƙungiyar mayaƙan Iraki da ke samun goyon bayan Iran biyar a arewacin birnin Kirkuk. Sun ce an kai harin ne a yayin da suke shirin kaddamar da wani hari akan wani sansanin sojojin Amurka a Iraki. Harin ya zo ne kwana guda bayan da Iraki ta gargaɗi Amurka akan kai hare-hare a yankunanta. Ko a watan da ya wuce sai da Amurka ta kai wasu hare-hare kan mayaƙan a wani martani na yawan harin da ake kaiwa dakarunta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne da rikicin Gaza. Inda yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare ta ƙasa a kudancin Gaza, fararen hulan da suka jikkata sun mamaye asibitin Khan Yunus. Isra'ila ta yi lugudan bama-bamai a Khan Yunus da Rafah a kudanci da kuma sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya a arewaci. Kadai rahoton Awal Ahmad Janyau.
An yi ta lugudan wuta a kudancin Gaza da makami mai linzami da kuma hare-hare ta sama tun bayan kawo ƙarshen tsagaita wuta. Yanzu kwamandan rundunar sojin Isra'ila ya tabbatar da cewa sojojin ƙasar tun a ranar Asabar suka fara kai farmaki ta ƙasa.
יש לנו את היכולות לעשות את זה בצורה.
Kwamandan sojin Isra'ila kenan, Janar Herzi Halevi, wanda ya ziyarci sojojin Isra'ila a Gaza, inda ya ce za su yi amfani da ƙarfinsu a kudanci kamar yadda suka yi a arewacin Gaza.
לעשות את זה בצורה.
Har yanzu sojojin na Isra'ila na fuskantar mayaƙan Hamas a arewaci da dakarun Hamas suka rabu ciki da kewayen zirin Gaza, tare da nuna turjiya duk da kasancewar sojojin Isra'ila da tankokin yaƙi a gabashi da arewacin birnin Khan Yunis. Sai dai makomar fararen hula da aka kiyasta mutum 1,800,000 da yaƙin ya daidaita na cikin mawuyacin hali. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta yi gargaɗin cewa sabbin hare-haren na Isra'ila na ƙara jefa al'ummar yankin cikin hali mawuyaci.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda fagen siyasar ƙasar aka fara wata zazzafar muhawara kan ƙananan hukumomin da shugabanninsu ba zaɓaɓɓu ba ne, naɗi ne na gwamnonin jihohin ƙasar.
Lamarin ya biyo bayan ƙudurin da Majalisar Dattawan ƙasar ta amince da shi na yin kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya riƙa, wato ya riƙe kuɗin ƙananan hukumomin da ba su da zababbun shugabanni har sai an yi zaɓe. A Najeriya dai an jima ana zargin wasu gwamnonin da shaƙe wuyan ƙananan hukumomin ƙasar da kuma karkatar da kuɗaɗen su zuwa wasu ɓangarori na daban. Ga rahoton Imam Saleh.
Ita dai Majalisar Dattawan Najeriya ta ce ta amince da ƙudurin ne da zimmar ganin an kawo ƙarshen makurewar da wasu gwamnonin jihohi ke yi wa ƙananan hukumomi da kuma hana su kataɓus a tsarin gudanar da mulki, duk da cewa kundin tsarin mulkin ƙasar ya bayyana su a matsayin gwamnati mai cin gashin kanta. Honorable Kawu Sumaila ɗan Majalisar Dattawan Najeriya ne, ya kuma mun ƙarin bayani kan dalilansu na ɗaukar wannan mataki.
Tun da dai wannan kuɗin ne ya sa su gwamnonin suke yin abin da suke yi, to a dakatar da kuɗin, domin magana ta gaskiya, duk wahalhalu da ake sha a ƙasar nan da abubuwa da ya kama na rashin tsaro da lalacewar ilimi da harkar lafiya, ƙaramar hukuma lalacewar ta ne ya janyo wannan abin. Inda da akwai mulki na adalci a ƙananan hukumomi, ana sakar musu kuɗaɗensu, da za a samu sauƙi a karkara, kuma za a samu sauƙin a bazamowa da mutane suke yi daga karkara su taho a birane. To shi yasa aka ga a ɗauki matsaya mai nauyi, duk da dai da takaddama ta kundin tsarin mulkin ƙasa, amma dai a samar da yanayi wanda za a nuna musu cewa su ma fa ƙarƙashin doka da oda suke gwamnonin.
To ko yaya waɗanda ke aiki ƙarƙashin ƙananan hukumomin suka ji da wannan batu? Emmanuel Fashe shine shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin Najeriya shiyar arewa maso gabashin ƙasar.
Muna goyon bayan wannan resolution. Dan ka duba hali da ƙananan hukumomi suke ciki a Najeriya, ƙananan hukumomi suka zama wato kamar department a ƙarƙashin jihohi. Idan jiha ta ki ta mika hukumar karamar hukumar ga zaɓaɓɓun shugabanai, to ai ba da niyya a cewa akwai demokradiyya kenan a wannan sashe gwamnati. To kuma tsarin na kundi ta tabbata ta ya kamata a ce zaɓaɓɓun shugabanni za su gudanar da mulki a ƙananan hukumomi. Ko da ma zaɓen da ake yi ba wanda ya gamshi talaka kuma ya gamshi ma'aikatan ƙananan hukumomi ba.
To sai dai masu suka na ganin cewa matakin da 'yan majalisar suka ɗauka ya saba da hukunce-hukuncen da wasu kotunan ƙasar suka yanke a baya da ke nuna cewa babu wani mahaluki da yake da ikon hana ƙananan hukumomin haƙƙoƙinsu. A don haka abin da 'yan majalisar suka yi tamkar tsaftar biri ne wanka a moɗa. Amma a cewar Sanata Kawu Sumaila, masu yi wa lamarin kallo irin wannan sun masa gurguwar fahimta.
Dokoki duk da hukunce-hukuncen kotu sun tabbatar da cewa babu kadda za a mulki karamar hukuma ba ta hanyar zaɓaɓɓun wakilai na kawunsiloli da ciyaman ba. Haka kenan barna ce guda biyu. Abin da zai maganin wannan da muka yadda gaba ɗayan mu shine gyara kundin tsarin mulkin ƙasa. To amma duk mun yadda kuma cewa ba zai iya gyaruwa ba, saboda majalisun dokoki na jihohi ba za su goyi bayan mu ba, saboda suna aljihun gwamna.
A Najeriya dai an jima ana muhawara akan 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomi, wanda ake ganin sun fi kusa da jama'a, don haka sakar musu mara zai ba su damar yi wa jama'a ayyukan raya ƙasa kai tsaye. To amma sau tari wasu gwamnoni na cewa sakar musu marar na da tasa illar, a don haka ne ma suke ƙoƙarin su shige gaba wajen kashe kuɗaɗen nasu, da zummar hana abin da suke kallo a matsayin wakaci waƙa tashi da dukiyar jama'a. Imam Saleh, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To wata muhawarar kuma a Najeriya ita ce ta buƙatar ginawa mataimakin shugaban ƙasar gida, inda ƙungiyoyin masu rajin tabbatar da mulkin adalci da gaskiya suka yi kira ga Majalisar Dattawan ƙasar da ke amincewa da buƙatar ministan birnin tarayya Nyesom Wike ta kashe naira biliyan 15 don gina mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima gida. Wata wasiƙa da ƙungiyoyin suka aike wa shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ta yi kiran ya soke wannan buƙata a cikin kasafin kuɗin da ke gaban majalisar, don kuwa ya saɓawa tanadin mulkin adalci. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Ƙungiyoyin dai sun yi kira ga Akpabio da ya yi amfani da ikon da kundin mulkin ƙasa ya bashi na sanya ido da bibiyar ayyukan gwamnati wajen tabbatar da ganin wannan buƙata bata kai ga nasara ba. To ko me ya janyo hankalin ƙungiyoyin akan wannan batu? Auwal Musa Rafsanjani shine daraktan ƙungiyar CISLAC mai sanya ido akan ayyukan majalisu da kuma yaƙi da rashawa a Najeriya.
Ba wai wani abu ne wanda ke za a yi gyara ingancin mulkin sa ba ko kuma wani abu haka. Shugaban ƙasar Burtaniya, gidan da yake wani shekara 200, amma kullum kwaskwarima ake yin za a gyara, ba ko kowace ba ake kwaskwarima ba. Sai ana da buƙatar yin kwaskwarimar. Gidan shugaban ƙasa na Amerika da mataimakinsa, shekara nawa da gina su? Wannan kawai wasu dama ce don a warware kishin ƙasa a yi godiya, ba wai maganar buƙatar gidan da mataimakin shugaban ƙasa ko kuma shugaban ƙasa ake buƙata ba ne.
Ƙungiyar CISLAC ta ce babban laifi ne ga Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe wajen gina abin da ministan birnin tarayya ya kira gida da ya fi dacewa da matsayin mataimakin shugaban ƙasa. A lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin majalisar wakilai don kare kasafi, ministan birnin Abuja Nyesom Wike ya ce tun a shekarar 2010 majalisar zartarwar tarayya ta amince da yin aikin akan kuɗi naira biliyan 7, amma daga baya aka yi watsi da aikin. Shekara 13 bayan wannan yunkuri, a yanzu haka ministan ya sha alwashin gudanar da wannan aiki. Kuma ya shaida wa majalisar wakilan cewa a wannan karan 'yan kwangilar za su yi aikin ne akan naira biliyan 15, lamarin da kuma ƙungiyoyin masu rajin tabbatar da mulkin adalci ke ganin cewa bai dace da halin da ƙasar ke ciki ba.
Muna kira ga 'yan majalisa kar su duk su amana 'yan Najeriya su amince da wannan kuduri. Bai dace a ce an ƙyale su sun sa mutane cikin azaba, ana ranto kuɗaɗe, ana wanda kashe-kashen. Waɗannan kuɗaɗen ranto su ake yi, saboda haka ba wai kuɗi ne kawai a ƙasa za a ci za a kwasa ba, ko wani a ƙasar ma tana da kuɗaɗe a ƙasa, bai dace a ce an amfani da su ba. Amma abin da muka fuskanta shi ne gwamnati tun da ta zo ba abin da take sai irin waɗannan kashe-kashe kuɗaɗe waɗanda ba sa yi ba su da alaƙa da gyaran ƙasa ko kuma gyaran rayuwar ɗan ƙasa ko kuma gyaran tattalin arzikin ƙasa.
Idan alal misali ita majalisar yanzu ta amince da kashe waɗannan kuɗaɗe, wani mataki za ku ɗauka?
Sai mu Allah wadai da mu ba mu da ƙarfin da za mu cire ba za a yi din ba, illa kawai za mu ba su shawarwari kuma mu nuna musu illar ci gaba da kwashe ɗan ƙasa.